Shugabanmu, jagoranmu, sarki mai adalci, mai tausayi, Sarkin Kajuru, Alhaji Alhassan Adamu, manya-manyan malamai, iyayena da suke wannan wurin, daga Imam Yunus da Malam Tijjani Lawal da Malam Abbas, ga su Malam Aƙilu ne da sauran malamai, ga su Malam Sani, ba za su iya ƙidawa ba, a yi afuwa, da iyayenmu maza da mata masu sauka da sauran ɗalibai, assalamu alaikum. Mai gabatarwa Sheikh ya ce an bani maudu'i in yi magana a kan mahimmancin ilimi, har da yake cewa sun yi amfani da sanin da ne suka bani dama in zo yi wannan magana. Yanzu siyasa ta cinye harkan karatun, kaɗan ya rage, amma tunda an bani dama in yi magana kuma akwai malamai a wurin, to yana da kyau mu yi, saboda inda aka sami kurakurai to za su gyara mun, kaga abin sai ci gaba kenan, ya amfani ne amfani ga baki ɗaya. Lura da mahalarta wannan taron, zan so in ba da ɗan tarihi kaɗan ko labari kaɗan wanda zai sa ƙila da ƙarshen labarin mu gane wanda ya kamata su zage dantse. Daga kallo kawai guda ɗaya za a gane mata da suke nan wurin sun fi maza yawa. To, abin da ya faru da wani matan shi tana zuwa makaranta, an je an ba da wajibul manzil. Menene wajibul manzil? Wato assignment wanda ake bayarwa, homework, a yi shi a gida. Kuma malam ya gaya musu cewa idan suka je ba su gane ba su tambaya. To, wanda ya fi kamata ta tambaya ko ba a tambaye mu ba mun shi ne mijinta. Ta zo ta ce da Allah akwai ɗan assignment da aka ba su, amma aikin ta hakan ba ta gane ba. Ya zo ya duba, ya duba, sai ce aikin banza, duk kuɗaɗen da nake kashewa da shekaru a ce wannan tambayar ba za ki amsawa ba, to ai gara ki bari. Ya fita ya bata wuri. In a nutshell, shine ya rufe kare ne da barma, ba zai iya amsawa ba. To da Allah, abin da nake magana shine kar ya zama cewa mun tura matanmu da 'ya'yanmu, mu mu zauna mu ki karatu. Wannan ba zai taimaka ba. Wannan live ne shi ya gaya min wannan abin, ya ce ma abin ya ci mishi tuwo a ƙwarya, kuma yana ganin ya zai gyara. Na ce ba latti aka yi ba, domin idan ka je ka duba tarihin musulunci, waɗanda suka zo Annabi Muhammad suka fara yin imani, mutane da wanda shekarunsu suka ja tun daga kan Sayyidina Abubakar zuwa ƙasa. So ba wani shekaru da mutum zai ɗauka ya ce karatu ya wuce zo yi. Wannan kenan. Game da maudu'in da aka bani akan maganar ilimi, to ilmi, al'ilm kalma ne larabci, ba Hausa ba ne. Hausawa sun yi borrowing ɗin shi ne. Abin da yake nufi da Hausa shine sani. To idan muka ce ma huwal ilm, menene ilimi? Tarifin shi shine huwa idrakin shay'un ala haqiqatihi. Ka san abu, ka gane abu, ka riski abu, ka fahimci abu akan ainihin inda yake. Saboda haka sai mu gane cewa ashe ilimin akwai mutanen da wani hadisi ke magana cewa almutashabi'u bima la yuta. Dole ne ka san abu ciki da bai kafin ka ce ko kai malami ne ko ka san wannan abu. Amma idan half done ne, rabi ka sani rabi baka sani ba, to shi ne kamar a dafa shinkafa, shi bai yi ba, shi kuma ba ɗanye ba. Saboda haka ilimi abin da ake nufi shine ka san abu a haƙiƙanin shi. Kuma ilimin nan yana da Waɗansu abubuwa na lakabai da ake mishi, aka ce al'ilmu nurul hayat, cewa ilimi shine hasken rayuwa. Idan kana so ka ga haske a rayuwanka, to ka tabbatar cewa ka nemi ilimi. Idan baka da ilimi, da wuya ka ga haske, ko da akwai hasken, rabin haske ne. Za ga mafi akasari abubuwa da dama sai ka jingina da wasu zaka iya gudanarwa. Na biyu yake ce mana al'ilmu kanzul la yafna, cewa ilimi da kake ganin shi wani taska ne wanda bai karewa. Da yawa ko a nan garin, ko a kasuwar magani, ko Kaduna, ko a Kano, ko a Najeriya, za a taɓa bada a nan, da wuya a ce a rasa mutum ɗaya da zai iya bada tarihi wanda da ya san mai kuɗi ne yanzu ba kuɗi. Amma da wuya kuma wani a nan wani zai ce mana a'a, akwai wanda ya san su da yanzu da mai ilimi ne amma yanzu ba ilimi. Saboda haka ashe duk wanda ya mallaki ilimi ya mallaki wani abu ne da yake daga nan har lahira zai amfani shi ko ba zai rabu da shi ba. Na uku shi ce al'ilm milhul hayatid duniya, cewa ilimi shine gishirin zaman duniya. Za mu ga kamar cewa waɗanda suka karatun Alkur'ani ko karatun addini ba su yi na boko ba, to kamar ba wai wani abu ba ne, ko kuma bai san komai ba ne, ko kuma ba su da matsayi ne. Amma inda za ka je ka duba a gudanar da rayuwarsu, duk inda ta kai ta kai, akwai inda in aka je wurin dole a koma gefe a barsu. Saboda haka gishirin zaman duniya shine ilimi, wanda kuma duk ya zauna ba shi da ilimi, to sai ya gane matsayin shi shine na baya a cikin al'umma ko na baya a cikin dangi. Na huɗu akan ilimi sai ya ce yarfa'u buyutan, al-ilmu yarfa'u buyutan la imada laha. Ilimi yana ɗaga darajar gidaje ko gida wadda ke ba filan da ya tsaye da shi. Fila abin da ake taɗi, za ka yi sa mutum ɗaya da ya zo ilimi, ba dole iyayen su yi ba, ko baban ko maman ko wasu a gidan, ƙwaya ɗaya, amma shi ilimin da ya yi, imad ɗin kenan, shi ilimin da ya yi kwaɗe sai haska gidan gaba gida. Akwai ɗaya daga cikin abokananmu wanda ya je karatu, yana zaune a Zaria, amma ba ɗan Zaria ba ne, ɗan ƙauyen Zaria ne. Ya yi karatu a Madina, ya yi masters ɗin shi, ya yi PhD ɗin shi, digiri na uku. Ni ina zuwa gidan shi duk lokacin da ya je umara, muna zuwa gidan shi. In fact, shi yake ɗauka ma ya je zagaye da mu duk inda muke so, ko siyayya ko wani abu. A shekaran da ya zo ce zai gama digirin shi na uku, ina son kawo muku dage akan maganin ilimi. Ilimi ba wai kaɗai ya tsayi ne akan maganin sanin ba, a ilimi yana ƙara mana kima ne a cikin al'umma. Kuma ranar gobe kiyama su ma masu ilimin suna da bigiransu daban da wanda ba za ka haɗa da waɗanda ba malamai ba ne. Kuma an yi magana akan maganin mahimmancin ilimi. Mahimmancin ilimi abubuwa ne waɗanda ba za su musu ba, sai dai kila ina iya magana akan abubuwa guda biyar saboda ba lokaci. Na farko, ahimmiyatu talabul ilmi shine na farko, ƙasa ƙasa nan idan ka zo a cikin harami, ya ce wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alamu hukumar lahi fihi. Bai halarta ba ai a gare ka, gare ni, gare mu gabaki ɗaya mu aikata wani aiki na addini ba tare mun san hukuncin Allah a ciki ba. Kuma wani nassin abin da ke sake gaya mana, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fa'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Ka sanni tukuna kafin ka bautata mini. Idan baka sanni ba, to ta yaya zaka bauta mini? Sanin nan da zaka san Allah shine turu waɗannan ilmomin, turu waɗannan littattafan gabaki ɗaya, wannan na addini nuna mana. Kuma zaka gane cewa ashe duk ibadan da muke yi, idan kamar ra'aitan nas muke yi, ba ruwan Allah da wannan ibada din, ba ruwan Allah da shi. Saboda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sai mana sallu kama ra'aytumuni usalli, ai sallu ai fili amri ne, ku yi sallah kamar da gani ina yi. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi, sai dai abin da ya bar mana. Kuma dama an nuna mana cewa al'ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Saboda haka ashe tunda ba annabawa, Waɗannan malaman da muke su ne annabawan namu, kuma shine abin da ya tara mu a nan. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shine suke isarwa a nan wurin. Saboda haka ashe muhimmanci neman ilimi ba sai an gaya ma wani ba, tunda ba za a iya ibada ba dole sai da ilimi. Dole ne mu je mu kalla, dole ne mu je mu duba, dole ne mu je mu tambaya. Kuma dama yadda ake samun ilimi abubuwa uku ne: ko dai ta kowa ne zai yi, saboda kowa Allah zai mishi hukuncin shi ne akan shi, shi guda ɗaya. Kuma dalilai na cewa idan ka samu ilimi ko kai riko da hanyar ilimi hanya ne rarrabauta shine al-ilmu miftahun lidukhulil janna, kama warada fi hadis: man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala Allahu tariqan ila aljanna. Duk wanda ya riƙe wani hanya wanda yake na neman ilimi, wanda zai karu ya san Allah, ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin da ya zo da shi, ya san addinin shi, to Allah kuma zai sahale mishi, wato zai sauwaƙe mishi hanya na shiga aljanna. Saboda haka ya zama wajibi, ya zama dole, ya zama tilas, kuma yana da muhimmanci mu san ilimi domin hanya ne za mu siya aljanna a ciki. Kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: idza matal insan inqata'a amaluhu illa min salas. Da zarar mutum ya mutu, to za ka ga cewa duka abubuwan da yake yi sun yanke sai abubuwa guda uku. Hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba za ka ilmantar sai ka san ilimin, ka san muhimmancin shi. To idan suna maka addu'a, shi ma ladan yana zuwa wurinka. Yana ɗaya daga cikin abubuwan uku. Na uku na ƙarke shine sadaqatu jariya, wadda aka fi sadaka mai gudana. Yanzu aka ga da dama waɗansu Allah ba su dama, ko da iyayensu sun rasu, sai su gina masallaci ko islamiya ko borehole ko wani, sai su ce sun mai da shi waƙaf ne ga iyayensu, su dinga samun lada. Duk idan baka horar da 'ya'yanka sun tashi akan ilimi, sun san muhimmancin ilimi ba, sun san muhimmancin iyaye ba, duka wannan abubuwan ba zai iya samuwa ba. Saboda haka muhimmancin ilimi a gare mu da mu da 'ya'yanmu gabaki ɗaya ba zai misaltu ba. Don haka ina ganin ba zan ja da tsawo ba. Ina ganin abin da na iya na faɗe, kila ya iya kama one or two things a ciki. Kuma har da yake na zo a makare, kuma akwai sauran masu jawabi a baya. Don haka muna fata abin da muka faɗi daidai, Ubangiji Allah mara ladan tarayya cikin wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya gyara. Yadda ku zo lafiya, Ubangiji Allah mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.